To, ka san ita babbar bura gaskiya ta fi yi wa mata daɗi, musamman za ka ga namiji yana da babbar bura, burarsa ƙatuwa ce, za ka ga mace tana son ta. To, ya danganta da yanda namijin yake da ita. To, yana da kyau in dai kana da ita ka iya sarrafa ta. Saboda ka san wasu mazajen suna da ita amma ba su iya sarrafa ta ba. To, yana da kyau namiji idan kana da babbar bura ka iya sarrafa ta, ka iya caccaka mace da ita, ka iya cinta sosai fiye da yanda take tunani. Idan kana da babbar bura, bayan ka sha wa mace baki, ka hura mata kunne, ka sha mata kunne, ka sha mata leɓe, ka yi mata kiss, ka yi hugging ɗinta, ka sha nono, ka shashshafa ta ko'ina, ta shashshafa ka, ta sha maka nono, ta sha maka bura, ta maka duk wani abu da mace take yi wa namiji wanda zai ji daɗi. In ma ba ta sani ba ka gaya mata, ai matarka ce, babu wani kunya tsakanin kai da ita. Inda kunya ba za ka aure ta ba kuma haka ce ta ma ta haihu. To, in dai kana da babbar bura, ni zan gaya maka ne yanda za ka amfani kayanka. Idan ka samu mace lafiyayya wacce zai kasance ba wai gindin nata rabi da rashin lafiya rabi da lafiya ba. To, a riginginen ma za ka iya amfani da shi ka saka fulo a ƙarƙashin ɗuwaiwukanta. In ka saka fulo, to ka zura burarka. Idan ka zura burarka, ka ɗan yi kamar kana famfa shi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, biyar, a na shidan sai ka a hankali za ka dinga famfawa kamar sau biyar haka kana famfa shi.